To wannan sana'a dai gaskiya ta tukwane ya danganta da abubuwan da ake yi da abin da muke siyarwa. Na farko muna yin asusu da suturof, akwai mai murfi, akwai ɗan tsinke, akwai ɗan kwangila. Ga ɗan tsinke na jafara, akwai ɗan kwangila kuma wanda za a ɗebo garwashi da shi a ciki. Ni ɓangare na kawai wannan kwalliya.
Ɓangaren kwalliya.
Eh.
Akwai masu tuyawa?
Akwai masu siya wanda za su toya. Akwai kuma mu kuma idan muka zo in suka toya, mu kuma za su kira mu kuma sai mu musu wannan kwalliya. Design kowanne iri ne suka gan shi, in dai sun ce ga irin wanda suke so, mu kuma za mu yi musu.
Wannan sana'a akalla ka ce ka jima kana yi. Wani nasarori ka samu a cikin ta?
Gaskiya sai dai godiya ga Ubangiji, don mun samu abubuwa da dama akan wannan sana'a tamu. Masu ginawa iyayenmu ne da kuma ƙannenmu mata, su suke ginawa. Suna yin manyan dattijawa haka na mata suna yin tukwane, madambaci, kaskon wuta da su haka dai su hana kare ruwa. Su kuma 'yan mata suna yin na zamani.
Menene hana kare ruwa?
Abin da ake zuba kaji ruwa ne wanda kare ba tare da ya kai kansa ya sha ba, tunda shi lasa zai yi.
Ni dai sunana Nasir Aminu, kuma wannan harkar da ita muke ci muke sha, har ma muke sa da insha Allah rabbi muke da muhallin zama, mu kuma muke ɗan tunanin insha Allah rabbi za mu ɗan taimaki wasu a ciki ma. Kuma muna sa rai insha Allah rabbi wannan harkar, duk da dai akwai ƙungiyoyi a cikinta, amma muna tunanin insha Allah rabbi in Allah ya amince muna so a yaɗa wannan abun ga al'adunmu na gargajiya haka dai da abin da isa waƙa dai haka. Yau yanzu dai kaga wannan da farko mun sa itace a ƙar, kuma muna ƙoƙarin za mu ɗan sa kayan ɗaya bayan ɗaya. Idan kuma muka shirya shi, insha Allah rabbi za mu samu ciyawa mu sa irin na shinkafa, za kuma mu samu irin ƙasan abun wanda muka yi da shi muka gama, shi ma za mu gasa da shi. Amma shi wannan wanda kake ɗauka na ƙasan za ka ga uwa kashin shanu ne. To shi ɗin yanzu da ke Allah ya kawo mu da rani ne an fi yin aiki da shi sakamakon ana samun takinsa. Shi ne abin da yake faruwa. Sai dai kuma shi wannan ɗin baka ga shi yayin shinkafar ba, tunda shi yana can baya. Yau eh, shi yayin shinkafa saboda iska za a zagaya shi a gefen wannan abun ne. Idan an zagaya shi a gefe da gefe shine za ka ga yanda zai baka yanda abun da ake so ɗin. Tunda in bai gasu ba, ba zai yi ƙarfi yanda ake tunani ba.